بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، ولا عدوان إلا على الظالمين، والصلاة والسلام على الأتمان الأكملان على خير خلق الله أجمعين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Dan jiyo da abu saboda senso din. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Yan uwa alhazai, barkanmu da yammaci, barkanmu da kasancewa a ranar farko ta aikin hajji a wannan shekara mai albarka, kuma a wannan guri mai albarka shine Mina. Kamar yadda aka sani, yau shine ranar farko na fara aikin hajji, yawmut tarwiya kenan. Idan ce yawmut tarwiya, shine ranar 8 ga watan Dhulhajji. Duk duniya yau ita ce ranar 8 ga watan Dhulhajji, kuma ita ce ranar farko. Dama aikin hajji a cikin kwana 5 ake yin sa ko kwana 6, kwata-kwata a kwana 5 ko kwana 6. Na farko shine a zaman Mina, wanda gashi mun fara kwana na ɗaya kenan, sai gobe Arfa, kwana na biyu tsayuwa Arfa, sai kuma a ranar sallah kwana na uku, sai ranar 11 kwana na huɗu, sai ranar 12 kwana na biyar. To sai kuma wanda yake so zai yi ta'akuri, zai jinkirta ya ƙara kwana na 13 a nan, to shi kuma zai yi kwana 6 kenan. To duka waɗannan gaba ɗaya kwanakin, kowane kwana akwai aikin da ake a ciki. Kawai mutum ya riƙe wannan, ko shi ɗaya ne ko a ina ne ma zai iya yi. Na farko, yau me ake buƙatar alhazai su yi? Wannan wuri jama'a, kamar yadda muke nan, wuri ne da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo zauna a ciki. Haka kuma Allah ya kaddara kawai kowa ya cire kayansa tsirara, daga shi sai wannan farin kyalle, ya zo kawai ya zauna a kwana a nan ana talbiya. Abinda aka fi so a yi ta yi labbaik Allahumma labbaik, da kuma zikiri da ambatan Allah da istighfari da karatun alkurani da duk abin da Allah ya sauka mutum. Ko zama kai kai shiru kana ta tunanin lahirarka da rayuwarka, ya zaka gamu da Allah, to shi ma wannan ibada ce. Da haka kar mu shagaltu da wani abu ba waɗannan ibadu ɗin ba, musamman talbiya, labbaik Allahumma labbaik, labbaik la sharika laka labbaik, innal hamda wan ni'mata laka wal mulku la sharika lak, da kuma sauran azkar dai. Ƙofa a buɗe take da duk abin da mutum zai da addu'o'i. Har yanzu ana ta yi, ana ta bugawa, ba a zama. Daga wannan sai kuma salloli. Duk sallah za mu yi ta akan lokacinta kuma ƙasaru. Yanzu kun ga mun yi azhar, mun yi ƙasaru raka'a biyu, sai kuma za mu jira sai la'asar mu daɗa yin ta, ita ma raka'a biyu, sai magariba, ita ma a nan za mu yi ta raka'a uku, ita ba a ƙasaru, sai isha'i za mu yi ta raka'a biyu, sai kuma gobe za mu yi asubahi a nan raka'a biyu. Waɗannan sallolin su kansu wata ibada ne mai zaman kanta a wannan guri da za a yi. Wannan kawai shine aikin da za mu yi a Mina. Mu zauna, alhamdulillah muna cikin ni'ima. Wallahi ina za a gaya muku yadda annabi ya rayu da sahabbai a nan gurin, yadda suka yi abin akwai abin tausayi. Ba su da wannan esin, ba su da wannan rumfuna na zamani da ba sa ɗaukan zafin rana, ba su da wannan shimfiɗu. Mu ga mu akan katifa, ga mu akan